Tambaya ta a nan, menene hukuncin soyayya da samari suke wa 'yan mata ba auren su za su yi ba? Haram ne, la yajuz. Ba inda aka ce ka je ka samu 'yar mutane wai kana soyayya da ita da irin wannan soyayya da ake fassara ta zamani, kana buga mata waya kana hira da ita, kaga haram ta ɗaya. Dan ba a baka dama ka kira 'yar mutane ka ji muryarta ka ji daɗi ku yi hira ku yi zance da ita ba. Kana zuwa gidansu ta caɓa maka kwalliya da ado ka ganta, haram ne. Dan ko haramun ne. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum ta hauka. Ita ma wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna ta hauta. Abu na uku na haram, yaudara. Ka ɓata mata lokaci, kana neman ta ba aurenta za ka yi ba. Duk wanda ya zo ya ji tana alaƙa da wani sai a ce ai wani shi zai aure ta. Duk yarinya ma in ba wawuya ba sai wawuya ai. Mara wayo ita ne za ta yadda wani saurayi yaudare ta ba aurenta zai ba a wannan lokacin, ya cinye mata lokaci. Wato matsalar shine duk lokacin da kika bari wani yana zance da ke, to abin da za a ɗauka shine auren ki zai. Da haka in wani ma ya zo tafiya zai, in wani ya zo saboda ba zai neman aure kan neman aure ba. Abu na huɗu, ita wannan matar da zaka kake soyayya da ita ba aurenta zaka yi ba, ai matar wani ne. Yanzu a hankali zai yi a ce ka ɗauki wasu shekaru kana keɓanta da matar da ba taka ba, sai bayan ka je ka auri wata ba ita ba, wani ya aure ta, ta zo tana ta alaƙa da kai. Ai haramcin irin wannan soyayyar ma ai lissafin ba zai ƙare ba ai. Ga zalunci a ciki. Mu fa addini babu wani abu ka je kana morewa kana wani abu na shakatawanka ba tare da shari'a ta baka dama ba. Yanzu wani mai hankali ne zai yadda ya bari ka zo kana engaging yarsa ba aurarta za ka yi ba? To haka yanzu samari suke yi a wayansu, su ta tara hoton 'yan mata, su tara nambobi na 'yan mata suna kiransu. Yanzu a garin nan fa sai mutum ya je ɗauki yarinya kawai tafi da ita hotel wajen cin abinci. Me ya faru? Su ce wallahi soyayya suke da ita. Su ci abinci tare, ta yayyaye baki da yake ita ce 'yar talakawa, ya ɗauke ta a mota ya kai ta inda zai kai ta. Akwai wanda in za ta je wani guri shi zai kai ta, in ta dawo ma shi zai abu na, kuma ba auren ta zai ba. Shi ya sani, ita ta sani. Rashin kirkin ya isa da cin amana. An mai da hotel hotel yanzu akwai manya-manyan hotel a garin nan, ba sanin su za ku yi ba in ba harka kuke da su ba. Za ka yi mamaki idan ka je ka ga yaranmu musulmi 'yan mata a ciki. Wallahi muna ta addu'a Allah sa hizban nan su samu su kai samame irin waɗannan manyan hotel hotel ɗin. Ka tarar da yara 'yan mata gandan gandan, su ba hotel ɗin suka kama ba, sana'a ba suka yi, kawai sun je kai kansu ne, ko kuma wani attajiri ya ɗauko su ya kawo su. Haka kuɗin sai su ta zagayawa a reception, su hau sama su dawo, su je su dawo, suna tallata kansu. Kuma yara ne 'ya'yan musulmi masu ƙarancin shekaru, suna so su mayar mana da gari kamar bariki. Mutum yana da matarsa ta aure ta sunna, sai ka ji yana da wata yarinya wai soyayya suke da ita ta saban Allah. Da aka kar wani ya zo ya wata yarinya magana idan ba aurenta zai ba. Ko gaishe ka take ce a'a na gode, za ka aure ta bismillah, ba za ka aure ta ba ka batta wanda zai aure ta ya magana da ita. To irin wannan soyayya da kuke ji suna tambaya, yanzu har matan aure ake da ita. Matar aure sai ta ce ma tana da wani masoyinta da suke soyayya a waje, ba fa mijinta ba ne. Lokaci na fasadi, lokaci na barna wannan da babu aminci, an lalace. Matar aure tana zina. Wata wai an mata kishiya wai don ta rama baƙin cikin wai da take yi, sai ta ce ai tana da masoya a waje. Dan ranar da mijin yake wancan gidan, Sai ta buga mota ta tafi ta je ta kwana da wani masoyinta a waje. Wannan fatawa aka yi mun, tambaya na aka yi. Da wanda ya je keɓance da ‘yarsa budurwa, ‘yarsa ta cikinsa yana lalata da ita, kuma ɗansa na cikinsa ya zo ya kama ta, ya kama shi tare da su, ya kira shi ya ja mai kunne ya ce kar ka yadda in ji zancen nan ya fita a wani wuri. Sai ce gaskiya zai fallasa, ya ce kar ka yadda fa. Sai ya ce wai sai dai a bashi dama shi ma ya da yarinyar. Wallahi kuma ya bashi. Shekaran jiya wani ya kira ni yake mun fatawa yake tambaya, na ce yanzu wannan abin aka yi faru, ya ta mun rantsuwa. Ya ce wannan kaɗan na gaya maka malam, ya ce ya san inda aka yi wannan abu. Kuma ya ba su dama suka je suka yi, ita yarinya kuma kar a gaya uwarta, kar a gaya duniya, shikenan. Da uba da ɗa suna tarayya akan abin nan. Ni tambayar da dalilin da aka yi min tambaya, wai ciki ta ɗauka, wai cikin to na waye? Saboda sun rena min hankali, ba ma wai maganan halaccin abin ba ko na abu, wai in yi bayani wai ɗan na waye. Na kama zage-zage da farko tukunna kafin mu je ko ina. Na ce sai ku je in ta haihu sai a je a ɗauki ɗan da a je a gwada su da uban da wannan. Ka ji dalilin da yasa aka tambaye ni, ba wai fa an tambaye ni bai halatta ba ne, a'a wai ɗan na waye. To a irin wannan zamani sai wani ya zo ya bar yarsa wai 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 tana soyayya da wani maguzawa kurin maguzanci. Wannan mutanen arziki, mutumin kirki zai zo ya wannan, kowa yake wannan wallahi ba maguje, maguzanci yake da rashin imani wallahi. Kar wani ya je yana magana da yar mutane, ba ruwanka da yarinya. Aure za ka yi bismillah, ba aure ba ki ji ki kama gaban kin kama gabana. Babu shi a addini, babu ƙauna ta musulunci. Wannan akwai, ina son kowa musulmi ne, wani musulmi ne ina son ina ƙaunar shi, amma ka je kana keɓanta da 'yar mutane irin wannan lokaci da ake farautan 'ya'yan mutane ana lalata su. Malam, idan ana gaya maka wata ɓarnar da ake a cikin wannan al'umma ba za ka iya bacci ba. Shi yasa duk masifar da ta sauka mana kai ka ce daman ta dace ne da mu kawai. Dole mutane ku kula da gidajenku, ku kula da iyalanku, ku kula da gidajenku, ku kula da 'ya'yanku, ku kula da iyalanku. Ba wani maganar sakaci, ka sa ido kawai akan 'ya'yanka, kai tabi man to man, kai ta lallaɓawa har Allah sa ka rabu da su lafiya, ka kai ta gidan mijinta. Ba daidai ba ne, mutane ba sa tsoron Allah. Malam, yanzu mutane wayoyinsu a cike da hoton 'yan mata, da wace aya da wani hadisi. Ka ga mutumin arziki, mutumin kirki, ka ga hotunan 'yan mata a wayarsa. Wani ya tara uban gemu ma wai shi Ustaz ne, makarecin banza, makarecin wofi. Wa ya halatta maka je kana kallon matan mutane? Me za ka yi da su? Hotuna fa mutum kawai zai zauna ya tafarrace kawai ya ta buɗe hotuna yana kallo, yana kallo, yana ba wai bai buɗe Facebook ko WhatsApp, a tara su yake, yana da su a gallery ɗinsa, yana da su a waye ɗinsa, yana da su hotuna kurin na 'yan mata bila adadi yana kallo. Aina dinu wa aina islam wa aina alhaya? Ina addini, na musulunci, na kunya, ina sani ya kamata. Wallahi duk abin da idan ka ya gani wallahi sai ka ba da jawabi a kai, ka gani da yawa ko ka gani kaɗan. Kar ka sake rubuto min wannan tambayar irin wannan. Kai ma latsi ne wannan, kai ma ka san bai halatta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.